Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ‘yan uwa, abin da muke tafi muku da shi shine alfanun zuma a jikin ɗan adam. Zuma tana ƙunshe da sinadarai mai girma wanda take taimakawa wajen gina jiki da kuma bitamin kala daban-daban. Wannan sinadarai na zuma sun haɗa da vitamin A, wanda yake shi yana daga cikin sinadarai wanda yake ƙara ma ɗan adam gani, wanda yake rashin samunsa a jiki zai iya sawa a samu matsalar lalurar idanu, musamman rashin gani da daddare, da kuma bushewar fatar jiki, kaga yaro ko babba ya ƙi girma, kuma ba rashin ci babu rashin sha sai don ƙarancin vitamin A a jiki. Vitamin B wato complex, wanda yake shi kuma rashin samunsa a jiki hakan zai iya sanyawa a kamu da cutar rashin hankali da rashin cin abinci da kuma ɗaurewar ciki. Vitamin B2 shi ma wanda yake rashin samunsa a jiki yana kawo tsufa da wuri da kuma lalurar idanu. Sai kuma vitamin B3, wanda yake shi kuma samuwarsa a jiki yana ƙara ma ɗan adam ƙarfin hankali da kuma basira, rashinsa kuma yana iya sawa a kamu da cutar hauka ko cutar ƙuraje. Sai kuma vitamin B5, rashin samunsa a jiki yana iya haddasa cutar fata ko gudawa, ki ga mutum hankalinsa sama-sama da rashin narkewan abinci da rashin basira. Sai vitamin B5 pyridoxine, rashin samun sa a jiki zai iya haddasa ma mutum yawan jin tsoro da kuma rashin ƙarfin gaɓoɓi sosai, ko kamuwa da cutar hauka ko cutar asma da makamantansu. Sai vitamin B12, rashin waɗannan sinadaran a jiki yana iya haddasa anemia da rashin jini, wanda in yayi tsanani hakan zai iya sanyawa a kamu da cutar shan inna ko cutar farfaɗiya. Sai kuma sinadarin vitamin E, wanda yake shi kuma wannan ana samun sa ne a cikin zuma farar saƙa, wanda yake rashin samunsa a jiki yana rage ƙarfin namiji, kasala da kuma cutar tautau, ƙyasbi da dai sauransu. Sai kuma vitamin C, wanda yake shi kuma rashin samunsa a jiki yana iya haddasa cutar sanyi irin su asma, zazzaɓi, mura da makamantansu. Vitamin K shi kuma samunsa a jiki yana rage ma yawaitar zubar jini a lokacin al'ada da dai sauransu. Wannan bincike ne na wasu likitocin musulunci cewa dukkan waɗannan sinadaran za a iya samun su a cikin zuma. Don haka wanda ya sami mai kyau kuma ya riƙa amfani da ita zai riƙa samun waɗannan fa'idoji masu yawa. Domin Allahu Subhanahu wa ta'ala ya ce zuma akwai waraka a cikinta zuwa ga al'umma. Allah Maɗaukakin Sarki ya tara magunguna masu yawan gaske a cikin zuma. Duk maganin da mutum yake buƙata yana nan a cikin zuma. Ita ƙudar zuma tana samun abincinta ne daga furannin itatuwa daban-daban, kuma dukkan magunguna ana haɗa su ne da itatuwa. Allah ya ba ta basirar zuwa nisan kiwo domin neman abincinta, wanda take zuƙowa daga jikin itatuwa da dama waɗanda suke haɗuwa su zama magani domin amfanin ɗan adam. Bayan ta fita zuwa nisan kiwo, sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya nufe ta ta dawo gidanta ba tare da ta ɓace ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, abin sha yakan fita daga cikinsu da launi daban-daban, akwai magunguna a cikinta. Takan maye gurbin sukarin da mutum ya rasa a jiki saboda aikin wahala. Magani ce mai ƙarfi wanda take kashe ƙwayoyin cuta a cikin abinci, tana maganin ɓacin ciki da zawo da gyambon ciki. Tana maganin cutar hanta da taimaka matsarmama wajen aiki. Tana maganin cutar zuciya, tana ƙarfafa fatar zuciya, tana maganin cutar da take haifar da ƙarancin jini, tana ƙarfafa ƙwayoyin jini. Tana maganin cutar ƙarancin bacci, takan taimaka wajen saurin bacci. Tana maganin raunin namiji da kuma ƴa mace, takan taimaka wurin samun saurin juna biyu. Takan taimaka wurin ƙarfin ƙashin yaro da fitowar haƙori. Tana maganin tari da gyara maƙogwaro. Tana maganin wahalar ɗaukar ciki da raɗaɗin jinin al'ada. Takan taimakawa masu ciki wurin haihuwa. Tana hana tsukewar mahaifa wurin haihuwa, ta ƙara yawan nono ga mai shayarwa. Tana hana kansar nono, ana aiki da ita wurin maganin cutar kansa.
Tana ƙara wa fatar mata ƙyalƙyali, tana hana saurin tattarewa, tana hana tattaruwar majina a huhu musamman ga masu shan taba. Tana maganin cutar ƙoda da saifa da maraina, takan yi maganin tsakuwan ƙoda. Takan yi maganin cutar harshe da ruɓan haƙori da tsagewar leɓɓa, takan taimaka ga masu cutar siga. Takan maganin kumburin jiki, takan taimaka wurin maganin fitsarin kwance. Amfanin zuma ga lafiya a taƙaice, zuma wani irin abinci ne mai zaƙi kamar shigen siga, wanda ƙudan zuma ke samarwa daga furen itace ko shuka, wato wani roman sinadari da ke cikin furen itace ko shuka da ƙudan zuma ke tsotsowa domin sarrafa ruwan zuma. Mutane na amfani da zuma a matsayin abinci ko magani. Sabili da muhimmancin zuma, a cikin surorin Alƙur'ani mai girma akwai sura sunan ƙudan zuma wanda Allahu Subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a kanta, inda ya ce waraka ce ga mutane. Haƙiƙa kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana muhimmancinta a wasu hadisai, don haka zuma na da amfani ga lafiya kamar haka. Tana kashe cutar bacteria da fungus da kuma ba da kariya daga kamuwa da ciwon daji. Bincike ya nuna cewa zuma mai duhu-duhu ta fi wannan amfanin. Tana warkar da ciwo ko gyambo idan ana shafawa ko sha. Tana taimaka ma mai mura, tari, atishawa da sauran matsalolin sanyi. Maganin gudawa ce, maganin gyambon ciki, tana ƙarfafa garkuwar jiki, tana rage haɗarin kamuwa daga cutukan zuciya musamman idan aka haɗa ta da ƙirfat wato cinnamon. Tana sanya kuzari a jiki, tana rage nauyin ƙiba. Shan ruwa mai ɗumi da lemun tsami tare da zuma kafin a ci komai da safe zai taimaka wajen rage ƙiba. Tana sauƙaƙa narkewan abinci ga masu fama da rashin narkewan abinci. Tana gyara fata da rage ƙurajen fuska idan ana shafawa. Zuma na kare mutane daga kamuwa da cutar siga wato diabetes a turanci, sannan kuma yana hana tashin cutar ga mutanen da ke fama da shi. Zuma na maganin mura, kawar da matsalolin da ke kama ido kamar jan ido, ƙaiƙayin ido, kumburin ido da sauransu. Zuma na kuma warkar da rauni ko ƙuna a jikin mutum. Zuma na warkar da cutar da ke kama haƙarƙari wato pneumonia a turanci. Zuma na taimakawa mutane wato misali maza ko mata da ke fama da matsalar rashin haihuwa. Bayani akan sirrin zuma, haƙiƙa ita zuma tana daga cikin manya-manyan abubuwa da ake magani da su, kuma ita ma kanta magani ce domin ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma inda Allahu Subhanahu wa ta'ala yake cewa yana fitowa daga cikinta wani abin sha wanda yake mai launuka daban-daban. Haƙiƙa a cikinsa akwai waraka ga mutane. Yana daga cikin kalar zuma, farar saƙa da baƙar saƙa da sauransu kuma. Kowacce tana da maganinta. Hakan nan ya zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa na hore ku da ababen waraka guda biyu, zuma da Alƙur'ani. Ibn Majah da Hakim suka ruwaito. Bayan haka an ruwaito cewa wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya manzon Allah, na zo ne in gaya maka cewa ɗan uwana yana fama da ciwon ciki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, je ka ka shayar da shi zuma. Sai ya tafi ya shayar da shi zuma amma bai warke ba. Sai ya koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa, je ka ka shayar da shi. Sai ya je ya shayar da shi amma bai warke ba. Sai ya komo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce da shi, haƙiƙa Allah ya yi gaskiya cikin ɗan uwanka, ya yi ƙarya. Je ka ka sake shayar da shi zuma. Da ya je ya sake shayar da shi zuma sai ya warke. Wannan hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim. Hakan nan wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu fa'idantu da shi cewa shi magani ba a yi masa gaggawa, ana so a dinga maimaitawa da haka har Allahu subhanahu wa ta'ala ya kawo sauƙi ga mai lalura. Hakan nan yana daga cikin sirrin zuma, za ka ga yawancin magani ana cewa a haɗa shi da zuma farar saƙa. Yana daga cikin sirrin zuma, Idan an haifi yaro ya kai kamar wata 4, kullum a dinga ɗiga masa a baki sau uku a rana saboda ta ƙara masa wayo, basira da kaifin hadda in ya girma. Yana daga cikin sirrin zuma, mace mai jego ta dinga shan zuma a kullum, ita ma sau uku a rana kafin ta haihu da bayan ta haihu, saboda samun cikakkiyar lafiya da ita da yaronta. Yana daga cikin sirrin zuma, idan mutum yana fama da yawan ciwon ciki mai ɗaurewa, ya dinga karanta Ayatul Kursi ƙafa 7 a cikin zuma yana sha a kullum, insha Allah zai rabu da shi. Yana daga cikin sirrin zuma, idan yaro yana yawan kukan banza na babu gaira babu dalili, ko yawan kuka idan ya farka daga bacci, sai a samu zuma mai kyau marar haɗi, a tofa bismillah ƙafa 9 a dinga bashi ya lasa, insha Allahu rabbi zai rabu da wannan. Mace mai haila, yana daga ainihin gundarin sirrin tatacciyar zuma ga mace mai haila da ta samu ta dinga samun ruwan zafi kofi ɗaya ta zuba zuma a ciki ta dinga sha, za ta ji bambanci. Ciwon hanta, yana daga cikin sirrin zuma don magance ciwon hanta. Shi ciwon hanta yana da alamomi mai yawa kamar kasala ko da yaushe, da yawan bacci, da yawan amai, da kuma yawan jin ciwo a ƙirji. Sai a samu zuma da lemun tsami da man zaitun a haɗa guri ɗaya a dinga ɗiba ana sha sau uku a rana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, a nan ne muka zo muku madakata na wannan fa'idan zuma a wannan channel ɗin namu mai tarin albarka.